Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai ce dukan godiya ya tabbata da Ubangiji wanda da ikonsa ne muke danga. Sunusi Ali Ahmed sunana. Watan yau ina tare da waɗansu baki, ina ji shirin da za mu yi yau guda biyu za mu yi a minti 10 za mu tattauna da waɗansu yan uwa da muka gayyace su suka zo saboda bikin da za a yi na wato fina-finai na wato da wato an nominate waɗansu fina-finai na Hausa da da ba su award insha Allah. To mun gayyaci waɗanda suka yi actors cikin wannan fina-finai, da akwai wato Sadiq Kamil Mai Fyaɗi, sa'annan ina tare da Safiya Usman. Insha Allah za mu tattauna da su a gurguje saboda lokaci ba shi da yawa. Idan mun gama sannan mu koma mu kawo muku wato shi shirin da muka saba kawo muku yau da kullum na mu hira. Amma a gurguje bari in je wurin Malam Sadiq saboda na ga kaman kai ne wato leading character na cikin to amma kamin dai in fara ma tambayoyi, bara mu je mu duba shi wannan fim mai suna Kuɗin Gado. Masu kallon mu, ku duba saboda za mu sake dawowa ya so mu wa wato Malam Sadiq Kamil Mai Fyaɗi tambayoyi. Bismillah.
Dakata, dakata, kai, dakata, dakata, malam, me ke tafi da kai?
Mai gidanku nake nema.
Alhaji yana kwana.
Ku tashi shi mana. To gashi nan gogon naku da shi nake.
Lafiya.
Eh, Allah ya sani wurin ka na zo. Kai na zo nema, Allah ya sani. Na zo in maka ahir ahir ɗinka wallahi. Allah ya sani, stay away from my innocent sister. Ina son ka sani, kada ka yi wasa da ɗan zaki domin uwar ba barin ka za ta yi ba. Anyan jirgi daban, ta mota ma daban.
Ba shakka.
In mota na son ta yi karko, to ta kiyaye hanyar jirgi. Zan bar ka sani, kamar yadda na faɗi ma da ba ka fita harkan yariyar nan. Ita bata san komi kan harkan da kai da Alhaji ba. In kana neman kuɗinka, to ka bi shi can lahira. Ba wai bayan mutuwarsa za ka zo ka yi 419 ka ce wai kana bin Alhaji kuɗi ba.
Allah Kai yaro, ka sani faduwar gaba hasaran namiji.
Magana na da kai kenan.
Daji nake ba a min kyaure, kuya-kuya nake mai ɗaukan magana. Ki gudu sa gudu, ba na gudu sai dai in sa ai gudu. Ka ya tara yaro.
Allah ya sani, kamar yadda na faɗi ma da baya.
Kana magana Alhaji, ka daina nuna ma hannu, ka ajiye hannun ka kasa.
Stay away from my innocent sister. Kuma ina son ka sani, ɗan hakin da karina shi ke tsone maka ido.
Yauwa, to barkanmu da dawa. Wato masu kallon mu naji kun ga dai abin da nake nufi. Wato yana cikin wato shi wannan fim Kuɗin Gado yana cikin wato fim nan da aka zaba wanda da ba su wato kyauta za ba daga wato Kumawood Film Festival da za a yi ta daga Kumasi. Wato a bakinka, Malam Sadiq, baran fara da kai. Wato kai na ga kaman kana cikin waɗanda yan actors da suke cikin wannan fina-finai, kuma har wa yau wani shekara ne wannan fimin nan aka producing ta, ita Kuɗin Gado na wani shekara ne aka producing ta?
Alhamdulillah. Ina jin Kuɗin Gado kamar shekara 2 kenan da aka yi producing din Kuɗin Gado.
To shekara 2 ko? To shekara 2 aka yi producing ta.
Na'am.
Ita kaɗai ne fimin nan da aka nominate ko akwai shaura fimin da aka nominate?
Eh, an nominate fina-finai kamar guda biyar. Domin sai ma in ce dai Kumawood Film Festival and Akwabim Award da suka yi shine karo na farko da aka iri za a yi irin wannan bikin. Domin ba a taba, ina jin, wani biki na indigenous films a Ghana ba shi wannan karo na farko na filmin Asantanci, wato Twi, Hausa, Dagombanci da Farfaranci. Amma fina-finan da aka yi, kowane yare an zabi fina-finai guda biyar. To mu fara kan na Hausa: akwai Kuɗin Gado, akwai Sarauta, akwai Kyawawa, akwai So Sanadi, sannan kuma guda kamar huɗu kenan ko biyar da na faɗi. Sai Kuɗin Gado da Sarauta da Kyawawa da So Sanadi da Gado.
Na'am.
Su ne iyakan fina-finan da aka iya da jury committee suka iya suka
Fina-finan da suka zaɓe. To, bari ma wani tambaya, na wani irin criteria ne ake duba sannan a zaɓe? Su waye ke zama suke duba wannan fim ne da ya kamata mu nominate ya so a bashi awardin da za a bashi?
Eh, to lalle wayannan jury committee suna da yawa. Ya fara ne daga wanda aka sani kwararru daga cikin cameramans, editors, directors da sauransu duka, script writers. Su suka zauna suka yi jurin wannan movie, sannan aka fito da wayannan.
To, wayannan mutanen kana ji suna fahimtar abin da ake faɗi da harshen Hausa, koko idan sun duba da yadda aka yi ta fimin, idan picture quality ta yi kyau, idan sun duba scripting sun karanta a Turanci sun ga mai ma'ana ne, irin abin da suke duba kenan, koko a'a, mutane ne suke fahimta da harshen Hausa, dalili kenan suka nominate irin wayannan?
Eh, ina ji daga cikin jury committee, saboda an san akwai yare da dama ciki, ba yaren Asantanci kawai bane, akwai masu jin dukkan yarurrukan baki daya. Ba wai duban picture bane, akwai mai fahimtar yaren. Kuma bayan haka ma dukkan movies dinmu duka na da English subtitle. Shi yasa ko da ma mutum bai jin Hausa zai duba wurin English subtitle ya gane, sannan ga facial reaction da sauransu.
A dama tambaya, ina tare da Safiya Usman, na ji tare kuke tafiya, amma dalili da yasa nake ma wa'annan tambaya saboda na ga kai ne wato leading actor, kuma kai ne wa'anda da kai directing wannan film.
A'a, ba ni ne Ni actor ne ciki, kuma ba ni kaɗai ne wanda aka nominee zan yi gasan wannan best actor na Hausa ba.
Ba kai ne director ba ko?
Akwai ni, akwai Khalifa Adam Khalifa, akwai Habibu S Daraja, akwai Nuruddin Bin Sha'abu Sakawa, sannan akwai Muhammad mai suna Alhassan. Mata kuma akwai Safiya Usman, akwai Hikima Hashim, akwai Bushra Ibrahim, akwai Maimunatu Sha'aib, akwai Surayya Muhammad.
Na ji lokacin da aka zaɓen wannan, na ji lokaci da ya riga ya ƙwace, amma ina da minti 2. Safiya, bari miki tambaya. To, ke wani irin role ke ma kika yi cikin wannan film? Sa'annan kuma ina ji ke ma kina cikin waɗanda aka nominate su za a baki a watan award. Ke ma wani irin abu, wani irin abin nan kika yi a cikin shi wannan film nan?
Yawwa, Kudin Gado, ni na play leading character.
Na'am, kawai abin da kika yi kenan ko?
Eh, ni na play leading character.
To shi kenan, shi wannan shine wannan film kawai da kika yi, ko akwai wayansu fina-finan da aka yi da ke?
Na yi su da dama.
Da dama ko? Kamar guda nawa zaki ki
Oh, suna da yawa. Akwai Alkawali, akwai Da Na Sani, akwai Dan Adam Abin Tsoro, akwai Salma, akwai Rayuwa, akwai Mai Yafi Kudi, akwai Alluran Cikin Ruwa.
A lalle da dama ke yi su da wasu larabu ko masu kallon mu, zan ce insha Allah kun gan su, waɗannan su ne actors da muke da su a garin nan. Wato bari ma tambaya kamin lokaci da ya riga ya ƙwace, amma gurguje bari ma tambaya, waye producer wannan film Kuɗin Gado?
Abdulhak na Daraja Films.
Na Daraja Films.
Shi ya produce wannan
Ka ce kuma ina za a yi wannan biki?
Za a yi bikin ne a Kumasi daga Michelin Hotel. A rana na biyu na watan Disamba, wato 2nd December.
2nd December.
Za a yi wannan bikin, amma ba bikin kan award night. Za a kwashi kwana 4 ana wannan festival.
Festival.
Kwanan farko za a yi floating. Dukan actors baki ɗaya na Ghana za su yi yawo, sa'an nan kuma a yi a fidda film daga hall, daga cultural center. Sa'an nan kuma rana na biyu an yi workshop da dukkan stakeholders. Sa'an nan kuma a yi blood donation. Sa'an rana na uku za a yi cultural display, wato za a yi rawan gargajiya da sauransu. To, rana na hudu shine ranar da za a yi Akwabin Award. Sunan wannan award musamman Akwabin Award.
Na'am.
A wannan ranar za a yi Michelin Hotel.
Na'am, mun gode ƙwarai. Wato wannan Sidik a wato Kamil Mai Fiyaɗi kenan kuka kuke kallo.
Amma kuma muna da vote. Kodin da aka ajiye wanda za a vote muna, saboda masu saurare, masu ƙaunar mu duka za su yi su vote muna.
To kamin ka kira, bari in ji Safiya, wani menene maganan ki na ƙarshe, saboda lokaci ya riga ya.
To, ni magana na na ƙarshe ne, without voting sunna ban yan win award isa.
Na roki jama'a masoya, duk waɗanda na text musu da waɗanda ban text musu ba, Short code ne 1723 to all networks.
da suke kallon ki yanzu. 1723.
Amma Airtel nan 1823.
1823.
Ka je message center, ka zana HP Hausa Safiya Usman.
Airtel kenan. Na'am. 17
Short code 1723, Airtel 1823.
To kai kuma bai naka?
Eh, dukan kodin ɗaya ne. Amma Abinda zaka zan tuna ma ne, in baka kawo HP Hausa to ka kawo sunan ba, bai yi.
Duka ɗaya na. HP Hausa ba. Bai yi.
Kaka HP Hausa Sadiq Kamil Mai Fyaɗi kan 1723 Kowane network kamar yadda ta faɗi.
1723.
Haka kuma Khalifa, haka kuma Habibu, haka Bushira, dukkan mu baki ɗaya.
To shikenan. Mun gode ƙwarai. Ina ji jama'a masu kallon mu, kamar yadda na muku alkawari, zan koma gida nan saboda wannan shi ne shirinmu na farko. Za mu je kasuwanci insha Allah. Akwai sabon shirin da za mu yi na wato wannan fim nan da kuka duba mai suna wato Salma Hayat. Insha Allah za mu sake dawowa. Mun gode ƙwarai. To yawwa, barkanmu da dawowa masu kallon mu. Wato ina ji dai ina fata kuma an yi juma'a lafiya. Kamar yadda muka saba kullum, na ji yau muna ce muku watan mun yi dan shiri, mun dan ɗauki lokacin ku kaɗan muka yi wayansu tambayoyi, amma ga mu mun dawo kan watan shirin da muka saba kawo muku ko da yaushe. Wato ina tare da waton Rahama, Hajiya Rahama, haƙuri, Hajiya Rahama Jawandu, wanda kuka sani shahararra, kuna ganin ta kullum kan television, wato newscaster ne na harshen Hausa. Sannan ina tare da wato Usman Ahmed, wato shi ma shahararre ne, wato producer ne na fina-finan mu na Hausa. Ina tare da shi gidan nan. Za mu je mu yi duba shi wannan filmin nan da za mu yi hiran shi, wato mai suna Salma Hayat. Bara mu je mu duba mu dawo.